Muhammad, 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 Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wani lokaci mai albarka a cikin wannan shiri namu na Baitin Nubuwa, ma'ana babban gida, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu ɗauki darussa da yawa daga cikin rayuwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ya zama cewa mun riƙe shi a matsayin abin koyi, abin da Allah subhanahu wa ta'ala umarce mu da mu riko da shi a nan duniya da kuma lahiranmu. Darasinmu ne zai kalli kayan aiki na gida na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mu'amala da su a gida, wanda kamar yadda Thabit Albunani, Allah ta'ala mai rahama, yake cewa wata rana Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu arda ya fito mana da kofi na itace, amma wanda aka ɗaɗɗaure shi da ƙarfe. Yake ce mana wannan kofi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda wannan kofi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa yake shan ruwa, da wannan kofi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake shan zuma, da wannan kofi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake shan nono, da shi kuma ake ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tsimi yana sha. Hakanan Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu ardahu ya faɗa cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana mu'amalantar irin waɗannan kaya a gidansa. Kazalika kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wani akushi wanda yake sanya shi ƙarƙashin gadonsa. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya kama ruwa ya biya buƙata ta bawali da daddare, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bawali a cikin wannan, kamar da cikin Sahihul Jami', manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya fita waje. To a ƙarƙashin gadonsa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana barin wannan abin nan akushi a ƙasan gadonsa. Kazalika manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin al'asas, abubuwan da yake mu'amala da su waɗanda suke a matsayin sunna, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wata 'yar jaka kamar wallet da manzan Allah sallallahu alaihi yake tafiya da ita, yana sa matashi, ma'ana kum ɗinsa a cikinta. Sa'annan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki yake sa madubi, miro, wanda yake kallon fuskarsa da shi. Haka nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da abin da malamai suke ce ma sukka ko kuma sukuna, ma'ana yana da abin da yake ake sanya turare, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar kwalba za mu ce yanzu, yana da kwalbarsa da yake sa turare ya sanya ta kuma a cikin aljihu yana tafiya da ita. Wanda wannan na nuna mana muhimmancin waɗannan al'amura da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi riko da su kuma yake amfani da su. Hakanan a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wani akushi babba wanda mutum huɗu suke ɗaukarsa, kamar da al-Imam Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala ya kawo a cikin littafinsa Zadul Ma'ad. Wannan babban akushi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake gidansa, yana sanya shi, ana sanya abincin baƙi ne a fito da shi a masallacinsa da kuma wajen ahlus suffa, wanda ke nuna mana gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gida ne da ake tarban baƙi a cikinsa, ba gida ba ne na maruwata, ba gida ba ne na ƙyashi, gida ne wanda duk wanda ya zo akwai abinci da zai iya samu. Wanda wannan da ƙasar Hausa mutane suna amfani da wannan abun, kaga an aje masaki, an aje abinci, komin dare baƙo ya shigo gari akwai abin da zai iya ci. Idan ba baƙon da aka yi da safe sai a mai da shi ɗumame ko zafafe. Wanda wannan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an ga wannan tasirin al'amari mai matuƙar muhimmanci, wanda mu kuma yanzu da yawan mu muka koma ba ma koyi da irin wannan abin. Kowa ya koma abinci daga shi sai matarsa sai 'ya'yansa. To gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wannan akushin wanda babban akushi ne sahabbansa guda huɗu suke kamawa su fito da shi domin a yi amfani da shi a nan masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sa'i a gidansa da ya aje domin auna abinci, duk wanda ya zo a taimaka masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗauko wannan sa'i ya auna abinci ya ba su. Haka nan kuma akwai mudun nabi. Mudun nabi shi ma kwano ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake awo da shi ya ba mutane. Kazalika manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya da wata shimfiɗa da ake cewa qatifa, ma'ana kamar ƴar katifa ce mai ɗan laushi. Wani lokaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗauko ta ya kwanta a kanta kamar yadda muka sani. Haka nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da aci balbal a gidansa, ma'ana a fitila wadda zaka ga wannan duka za su baka damar ka tuna ya rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam take.
Wanda lokaci akwai man da za a kunna ta, wani lokaci kuma babu man ma da za a kunna wannan a ci balbal a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa alaihi afdalus salatu wa atammu taslim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad,